Alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Na ƙara yaban Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda ya halitta duniya gidan aiki, lahira gidan karɓan sakamako na ayyukan bayi. Yabo da godiya sun tabbata gare shi. Muna salati ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan tsira na amincin Allah da muka ambata cikin salati su tabbata gare shi, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa da mu a cikinsu. Ya jama'ar musulmi, gashi Allah ya rayar da mu mun halarci wannan yini na ranar 19 ga watan tara, shine watan Ramadan. Bana hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekara 44. Kuma yau yini ne na 10 ga watan Afril, shine watan huɗu, wanda kalandar Turawa Kiristoci sashin suna ganin bana take da shekara ta 2000 da shekaru 23. Allah, muna yabanka da godiya gare ka, gashi ka sake ba mu iko da dama wajen ɗora darasi na tafsiri na Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai girman daraja, Suratu Yasin, wacce muka yi karatu jiya muka aje akan aya ta 13. Ga kuma Alaramma yana nuna min aya ta 14 cewa nan za mu tashi. Allah ya buga misali wato game da mutanen wata alƙarya a ƙasar Rome da ake kiranta Antakiya. Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, sanda Allah ya aiko shi da saƙo na wa'azi na tauhidi da gudanar da rayuwa akan hanyar shari'ar Allah, to mutane sai an kira su. Ba wanda zai shirye don ya girgiza kansa kawai ya zaci kaza kaza ne, watakila kaza ma ai kaza ne. Wannan tunanin na ɗan adam in aka bar shi da shi, in ya fantsama ya dawa, to sai dai kuma yadda Allah ya yi. Da irin wancan mugun tunanin ne wani yake zuwa ya tsuguna ya gaida ɓera, ya ce ubangijinsa ke can. Wani saniya, wani tunanin karan kansa, wani kuma ya riƙa tsammanin wani Allah na iya ƙaga wata basira ya kwatanta ta da ta ubangijinsa, wanda kuma wannan ma tsafi ne, bautar gunki ce. Allah ya kiyaye mu. To Annabi Isa alaihi salam bayan garin da yake yayi aikin jakadunsa su je su isar da wa'azi. Har jiya ina ga mutane mu yi izina da wayannan gurare. Ashe ana aika masu wa'azi kusa da nesa. To ga na manzo alaihi salatu wassalam wanda ya rubuta sarakunan duniya masu tashi a wancan lokacin wasiƙu, aka kira su, aslim taslim, ka musulunta ka zauna lafiya a zuciyarka da bakinka da talakawanka da zaman lafiyar duniya da na lahira. Da wanda ya miƙa wuya zuwa ga Ubangijinsa ya taimaki kansa da kansa. Wanda ya ja da Ubangijinsa ba zai iya yaƙi da Allah ba dai. Allahu la yuharab.
Allah ba a yaƙi da shi. Kuma wallahi abin da Allah ya nufi bawa da ya samu sai ya samu. Wannan gurin duk wanda yake ji a ransa bai gane haka ba, ya waiwayi tunaninsa. Ba za ka iya ba kowa abin da ka ga dama ba, ba wanda zai iya baka wanda shi ma ya ga dama. Wanda Ubangijinmu ya ba mu kuma ba mai kwacewa, wanda bai ba mu kuma ba mu da dabarar samo shi. La mani'a lima a'ta wa la mu'tiya lima mana. Kun ga irin jawabin da na fara jiya ɗin nan jama'a, wallahi da wani na kwacewa wani abin da Allah ya bashi, da turawan Turai sun ƙwace mana Najeriya sun mayar tasu. Ko kuna shakka? Allah ya ji ka Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya ce abin da Yahudu da Nasara suke antaya wa musulmi domin su kashe mu, su yi mu ko a jikinmu ma, wani su sa a alewar lemo, wani su garkama a cikin Coca-Cola wala Allah, wani a wani ruwa-ruwan wani abu. Duka wai za su dandake mu mu daina haihuwa. Sai dandaka ta koma garinsu. Kaga daji ya kai daji ba kowa. A Faransa wata aniya ta mutu a gidanta. Ashe ƙaryar ma security da suke ma ba su gane sosai ba. Ta yi sama da wata 6 da gwamnatin da talakawan ba su san ta mutu ba. Sai da aka ga irin ƴar kwalliyar da suke wa furen gidanta ya tsutsura ta guraren da ba haka take so ta bashi a ado ba, kuma ana ganin duk gurin ya yamutse. Ka san lisanul hali ma yana magana. Mutum ne ka san shi da gangariyar gida da kaga ko fenti ba a iyawa, katanga ta yayyage, ta tsatsage, ko ya faɗa ko kar ya faɗa, gefe sai ka ji wa'yansu suna cewa yaya wani da abin dai, ko ba a iya yin haka. Kuma ba shi ya ce babun ba fa, lisanul hali ne ya nuna. To da aka ga kai wannan gida sai aka ce ya kamata a bincika. Da aka je aka sai aka tarar da ita akan kujera ta zagwanye saura ƙwarangwal, ta daɗe da mutuwa ta riɓe. To ba ɗa, ba jika, ba miji, ba abokin hira. Kun san kan ai haka a Najeriya da wuya. To su zaman taka ya agallabe su, ya gidadantar da su, banda dakon mugunta idan suka zauna ba abin da suke yi. To shi yasa a jiya nake ce ya jama'ar musulmi mai hattara, musamman maluman musulunci. Kun san rigingimin da muka yi da masu larabcin tsubbu lokacin corona ko? Zage-zage, zaro ido, murɗa gashin baki, ashe ba su dafa komai ba. Sai da aka duka, aka duka, sai suka ga ashe akan tubalin toka suke tsaye, kuma da an zame sai teku. To kaga dole sai dai kuma fito ko? Allah ya kiyaye mu. To yanzu da musu da mu yawan mu shine wai za su bi mu ta ko'ina dan a kassara jama'ar mu. Yanzu wa'azin baya da wuya kamar da watakila. Da menene an yi corona kan jama'a ya waye. Ba da haka ba wani abu in ka faɗa, in wani profesan ya dafa ya dinga ashar, sai ya ɗau hankalin wani. To amma yanzu ta gyare. Daga cikin damuwarsu yanzu kuma akwai aurenmu da yadda suke so ne Ɗan shekara 20 zai aure? Da yadda suke so ne mu tashi daga sallar Juma'a ko ran Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis, mai ta ɗaure-ɗauren aure. Turawa na son mai haka. Daga cikin abin da suka tsarga a duniya ai akwai kada mu haihu, ko ba haka ba? Wato Barista Aliyu Sange yake gaya mana wani kuɗi da suka ware miliyoyi suke an cewa Afirka. Sai wani ɗan jarida ya tambaye su, to in an mayar muku da jawabin yadda aka kashe kuɗi, an kan yi wa mutanen makarantu ne ko ana gyara hanyoyi ne ko asibitoci? Bature ya ce ina, ya ce su da suke son su kashe su, ya ce yaushe za su bari a musu makaranta? Ƙwayoyi ne ake turawa da 'ya'yansu kansu zai buga, a ce an kashe wa Afirka biliyon kaza, to na ƙwaya don a kar matasanta. Suna kashe biliyon kaza don zubar da ciki. Sai da ta kai yanzu idan suka yi darasi suka gigita wa'yansu, suka ji budurwa ta je gurin likita tana ce a makala mata wani ƙarfe a dantsanta na dama ko na hagu kar ta ɗau ciki. To wai budurwa tana da miji ne jama'a? To a gurin wa za ta ɗau cikin? Kaga tana gaya maka kenan ita ta riga ta yanke shawara za ta bi mazan banza watakila. Amma inda dan aure ne, ai kowa ya aure yana so ya ga iri irin nasa. To jama'a, kar mu musu bi ta zaizai. Su zo su samu masu larabcin tsubbu, su sa su rinka tara ku suna cewa a rubuta form, sai an sa hannu, wance lafiyar talau, shi ma lafiyar salau. Ta ce waye ya ba da shaida? Ce likita. To wane likitan? Likita alarammawa ne? Ko likita faƙihiwa ne? Ko likita ɗan cultism? Ko likita ɗan giya? Ko likita mai gaba da musulmi? Ko mai son musulmi? Wanne ne ba a samu? To idan za a ce je ka likita ya sa hannu, wannan yana da lafiya, wancan yana da lafiya. Ya aka yake samu likitocin da ba su da takardar likita? Consultant in aka bi diddigi sai ka tarar ƙarya yake, takardun na jabu ne. To shine mai sa hannu, sannan ka yarda da yarka, sannan ka yarda da mai neman yarka, sannan ku yarda da mijin. Limamai duk sun taru, umdar da za su yi magana a kai sa hannun kafiri ne, don suna tuhumar kansu game da lafiyarsu. Wannan gurin ba abin dubawa jama'a, ba wa'yanda suka shiga wannan layin, to ku dawo gida. Kun yi ɓatan kai, kuma inda kuka tuma a nan kuka faɗi. Domin dai wanda ya ce ya je neman fom, ai so yake a zo ranar ɗaurin aure a yi shaida ko? To a nan duk ina shaidar? To inda ya tuma nan ya faɗi, bai samu shaidar ba. Sannan tambaye shi, malamin da kai karatu a wajensa haka aka baka ɗaura ma aure? Mahaifinka haka aka baka ɗaura ma aure? Wanda ya wuce da wanda kuke tare yanzu. Shin musulunci baya da hanyar bincikensa ta mutunci, ta tsabta, ko akwai? Kuna ganin musulunci zai baka dama ya ce in ka tashi tafiya neman aure tafi gidan karuwai? Za a yarda da wannan? Ce sai ka bincika.
Binciken nan na tsari ne, na mutunci ne, na gaskiya ne. In ka je kana binciken ka ba wani hannun inyamuri ko bahaushe ko bayarrabe ko inyamuri ba shi ya sa hannu ba. Jama'ar ku ne yaya gidan nan? Na ce gidan mutanen Allah ne. Ko duk cikinmu ba mutanen kirki da za a duba. Wala an ka dinga tara dattijawa na musulmi, sai ka tara 10,000 ba su taɓa shan giya ba. A ɗan guri tsuki. Ka san dalilin da ba ma sha? Don Allah ya haramta. Kuma akwai wanda ba zai taɓa sanin wata mata ba sai ran da aka ma aure. Ko babu? Akwai matar da bata san kowa ba sai mijinta na fari. To ka je rukunin masu rubuta shaidar banzan can, su ma ba sa shan giyar, sun shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, suna son musulmi, amma su ne madogara ka a ɗaurin aure don kanka ya buga. Wannan gurin aje a yi tunani. Wannan kuma yana da bambanci da abubuwan da ya samu duniya. Wato mulkin mallaka ya kawo wani lalacewar wa'yansu, ya kawo wani dalilin kamar yaya ba za a rufe ido a ɗauki soja ba sai an mar aune-aune. Kar a ɗauki bukatacce ya fita a guje ya ga abin tsoro ya faɗi ya mutu, huhunsa ya yage. Ana darja soja ko ku haka za a ɗauke shi haka? Yawa, idan gwamnati ta ce ita za ta auna sojoji, za ta yadda ka fito da wata takarda ka ta karaɓaɓa ko sai likitocinta da ta yadda? To kaga ko a nan da bambanci ga wanda ya je wani ɗan shago ya samu diyayi ya rubuta mata takarda, aka kawo wa limamai suka ce sun samu shaida, ashe ‘yarsu na da lafiya, ashe mai neman ta na da lafiya, ba ku da shaida. Kuma wani abin mamaki, yanzu idan mun zo ɗaura aure, abinda muka sani na kuɗi na ce sadaki ne. To a ina 'yan rubuta fam suka samu a biya su 7,000, 10,000? Saturke za a bashi 7,000, 10,000. Ku tuba fa, wannan hanyar da kuka ɗauka ba ta da kyau. Su da suke ce suna binciken S, tsakani da Allah a cikin ku ba wanda ya taɓa jin labarin cewa S ɗin ma mulmula shi aka yi aka watsa don mutane su harbu da ciwo, ba wanda ya taɓa jin haka. To masu watsa ciwon ne kuma za su zo su duba maka ko akwai ko babu. Rainin wayan ya kai matuƙa. Allah ya kare mu. Saboda haka jama'a, mu ƙara inganta karantar da Alƙur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, maddar tauhidi ta zauna daram, mu san sallah, mu san azumi, mu san zakka, mu san aikin hajji, mu san haƙƙin mahaifiya da mahaifi, maƙwabci. Ku duba musulunci da ya mana tarbiya, sai da aka samu hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutum 40 dama da kai maƙwabtanka ne, gida 40 hagu da kai maƙwabtanka ne, gabanka mutum 40 maƙwabtanka ne, baya maƙwabtanka ne. Wannan bayani me ake nufi? Kakka cuce su, kar ka ƙulla musu sharri, in ka wadata su ma su shaida. Wannan tarbiyar In ba a musuluncin ba, gaya min kuma inda ake zuwa a samo ta. Saboda haka mu gamsu da na Allah da Annabi ɗin nan. A daina bi ta zaizai. Allah ya kare mu daga batan kai. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Sai za ka yi tafiya wata ƙasa, aka ce zo a auna ka, ƙasar ba ta yadda ba, to ina likitocin da suka yadda da su? Ga su. To dai ba za a zurkuɗa man allurar corona ba, to gani. Aka ce sai an zurkuɗa maka allurar corona, ce to na fasa zuwa. Don sai ina da rai, sai ina da lafiya zan je. Idan aka kasara mutum fa, wallahi tallahi irin cutar da ake da su yanzu, idan muka ɗauko shekara 20 ma baya, ko labarin wasu ma ba mu sani ba. Kaje sai a ce kansa, ga wannan ɗin ya fara lafawa, ya ka ce ciwon hanta biyu, ko sikila ne kai, ko waƙa ta taɓa sikila uku, sai da suka kawo yanzu an kai 19. Su Ebola sun zama tsohon yayi, an dake su da hujja, sun luma sun yi ƙas. Allah ya ƙara rushe su. Ka jama'a, wa'azi da albarka yake. Wallahi yanzu sai mutum ya je Maka da Madina, ya je ya dawo, ba wanda zai sa ya buɗe baki kaman hankaka yana ɗiga man wani ruwan da bai san kansa ba. Ɗaya babu. Sannan kuma marasa yin aiki a gari ɗin nan, ku yi hankali da su. Su ne yaran 'yan NGO fa. La sakawa gwamnan Borno da na Yobe da alheri. Sun ce gaskiya ba su gamsu da NGO ba. Allah ya raba su da su. Mu ma Allah ya raba mu da NGO. A za ka kafa maka wani mutum baka san kansa ba, ana biyansa daga nesa, to me yake aika musu? Ai akwai gurin dubawa a wannan. Sun yamutsa mana karatu, sun yamutsa zaman tare, kuma ku bai mu haɗ ɗaurin aure, ko kuma ba kwa yi, ko suna yi? Kace suna yi, ce to ka gaya min daga ina wato auren jinsi ya fito. Mai auren jinsi in namiji ne, ina ruwansa da mata? To waye mijinsa? Wai wani namijin. Allah ya daɗe da tsine musu albarka kuwa, ‘yan luwaɗi. Mai auren jinsi ɗiya ta mata ba ruwanta da maza. Allah ya daɗe da tsinewa ‘yan maɗigo albarka. Don musulmi yana da wannan bayanin, sai dan baya yin wa'azi ko baya zuwa gun wa'azi. To mu musulmi daban muke, kafirai daban. ‘Yan Kirislam, da ikon Allah ba za ku mana illa ba, masifa ku sai dai ta ƙare a kanku, inda rabo kuma ku tuba, Allah ya datar da mu. To wannan aya ta 14 a suratu Yasin, Allah ya ce, Iz arsalna ilaihim ithnaini fakazzabuhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ambaci lokacin da Annabi Isa ya aika masu wa'azi, jakadun Annabi Isa, zuwa garuruwan Romawa da za su je su yi wa'azi, jahilci da gidadanci ya ɗaure musu kai, fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata wannan jakadun guda biyu. Don mutum ya ƙaryata sai ya ce to a karaya a daina turawa. Allah ya ce fa azzazna bi thalithin, sai muka ƙara wa jakadun ƙarfi da aika na uku. Ashe a buga taro a tafi wa'azi yana da hujja. Sadaka aka ƙara da suka koma wa'azi ba magana fafasa. Su guda ukun faƙalu, sai suka gaya wa mutanen garin, menene ko? Inna ilaikum mursalun.
Tabbas mu ɗinnan an aiko mu ne zuwa gare ku, ba mu muka sa kanmu ba, annabin Allah ne, manzon Allah, Annabi Isa ibn Maryam ya aiko mu mu zo mu yi wa'azi, mu masu wa'azi ne ilaikum zuwa gare ku. Sun karaya tunda da an kori biyu, an sake faɗa da suka ɗaga muryar wa'azi sun faɗe ta tana wa'in wa'in. To haka ake son mai wa'azi, ba gudu ba ja da baya. A gaba Allah ya ce,
قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Qalu, sai su kuma ‘yan iskar garin da marasa imanin su ma sai suka ce su ga nasu jawabin, suka ce ma antum illa basharun mithluna, ku ce an aiko ku wa'azi, ku ai ba wani abu ba ne face kuma fa mutane ne kamar mu, inji su. Su a gurin su mutum ba zai musu wa'azi ba, sun raina ƙuran mutum, kuma an ce kai me ya ce maka shi mutum ne, ya ce ai kuma mutane ne mithluna kamar mu. To eh, Annabi Isa ne ya turo mu zo mu muku wa'azi, shi kuma Allah ne ya aiko shi. Suka ce wa ma anzala rahmanu min shay'in, kuma Allah mai tausayi mai jin ƙai bai aiko komai ƙarancin abu ba abban da Allah ya aiko. In antum illa takdhibun, ko ba waɗansu ba ne face aikin da kuke yi takdhibuna, kuna sharara ƙarya ne. Suka ƙaryata masu wa'azi. Allah la'ance su. Ci gaba.
قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
To sun yi musu wannan magana da zagi da ɓata rai a ciki don su kashe musu jiki, amma masu wa'azin ga su kuma abin da suka ce. Qalu ko? Qalu sai ar-rusul manzannin suka ce, rabbuna ya'lamu. Ai mu da muka ce muku Allah ne ya saukar wa Annabi Isa, kuma Annabi Isa ya ce mu zo mu isar da saƙon, da can san da aka ba mu saƙon da nan da muke tare da ku, rabbuna Ubangijinmu Allah ya alamu, Allah yana sani, wato inna ilaikum mursalun, la mursalun dan ƙari. Suka ce inna tabbas mu ilaikum zuwa gare ku la mursalun, wallahi jakadu ne da aka aiko mu. Sun kashe musu jiki? Ci gaba.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Bayan suna ce su suna ƙaryata su, to ba za a yadda ba ɗin kaza kaza. Ta ce wannan kuma ku kuka jo. Mu dai mun zo mun isar da saƙo, mun yi da'a ga Allah da manzon Allah Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, tunda mun riga mun yi imani a cikin harkar mu akwai da'a. Qalu suka ce menene? Wa ma alaina illa al-balaghul mubin. Ai mu ba wani nauyi da Allah ya ɗora a kanmu illa al-balaghu, face mu isar da saƙon wa'azi, kuma mun zo mu ba ma da farufa. Mubin a bayyane, mu faɗi maganar ku gane la ilaha illallahu Isa Rasulullahi. Ba za mu faɗa da wani dungu-dungu ko kauciya ba, sai mun isar da saƙon mubin kuma a bayyane. Saboda haka isar da saƙo ai ya tabbata ko? To ko mutanen su yadda ko ka su yadda, jakadun nan Allah zai ba su lada. Ci gaba.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
To ka san wannan magana fa a taro ake yi.
Su kuma macutan ba sa son talakawan su gane. To wannan magana kuma da manzannin nan suka yi suka ƙarfafa, to in ba ta shiga ran wani ba fa, za fa ta shiga ran wani. To su kuma su abin da ba sa so a yi shine wa'azi. Da suka ga masu wa'azi sun jajirce, saƙo ya isa, sai suka ce to a yi wata falsafa a sake maganar wa'azi, a soke su da wani abu daban. Ƙalu, sai su kangararrun suka ce, inna tatayyarna bikum, mu mun canfa ku. Kun canfa mu da me? Sai ce ai tun da kuka zo ai an daina ruwan sama. Sun kawo fari gari. To yanzu ka gaba magana sun zo wa'azi ba ne ko? Yanzu kuma za a dake hankalin mutanen nan an ka kar wani fa ya musulunta. Sai ce, to ya kuka kawo fari gari? Mu mun canfa ku, rashin ruwan nan ku ne. Ci gaba. La in lam tantahu, wallahi idan ba ku bar wa'azin ba, kaga dama jin haushin wa'azi suke ko? Lanarjumannakum, wallahi za mu jajjefe ku, domin wa'azin naku ne yasa aka daina ruwa. Wala yamassannakum minna azabun alim, kuma wallahi ba ma jifa ba, sai jikinku ya gaya muku abin da zai taho ya shafi jikinku, zai taho minna daga gare mu, azabun alim, wata irin azaba ce mai raɗaɗi bayan jifan. Ci gaba.
قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Wato tsoro baya yin wa'azi, matsoraci sai gudu ya bar ladan aiki. Da Allah abin nan da aka faɗa tun ana ce wa'azi kuka yi, an dawo an ce an canfa su, duk da da karya musu zuciya. To gashi kuma an faɗa jama'a na ji, saura a ji bakin masu wa'azi ko sun yi laushi. Qalu, sai masu wa'azi ar-rusul suka ce, ta'irukum ma'akum, shu'umunku na tare da ko, shirka ko ita ce sanadin daina ruwa, zunarku ita ce sanadin daina ruwa, zaluntar na baya da ku shine sanadin daina ruwa, zagin masu wa'azi shine sanadin daina ruwa. Annabin Allah, Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, ya aiko mu da alheri wajen ku, ku yi ta zagi har ku ce za ku jefe mu, shine sanadin daina ruwa. Ta'irukum ma'akum, shu'umunku yana tare da ku. Wani abu muka zo muka yi dan da za ce sanadin mu ne aka daina ruwa? A yanzu kirtu, shin wai kawai dan mun tunatar da ku Allah shine za ku ce kun shi'umta mu? To mu ba shi'umi ba ne, ku shi'umunku na tare da ku. Bal antum, sai dai muna so mu sake gaya muku, ku sake waccan magana ba ta kan layi. Antum ido da ido, gaba da gaba, ko ɗin nan qaumun, wasu irin mutane ne, musrifuna, masu ɓarna. Kaga sun tsorace su? Kadara fa mutum uku a tsakanin mutum 10,000 ko fiye. Kaga mai wa'azi da Allah ya dogara. Ci gaba.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
To gari fa ya ɗumama, ‘yan watsa labarai suka kama aikinsu. Ana nan ana bahallatsa da masu wa'azi da jama'a gari, sun ce kaza, sun ce kaza. To alhali ran da suka zo za su shigo gari, sun tarar da wani dattijo mai kiwon tumaki a bakin garin.
Sunansa Habibun Najjar. Sai suka mar wa'azi, sai ya musulunta. Da ya musulunta, yana tare da wani marar lafiya, yaransa, suka mara addu'a sai yaron ya warke. Sai aka ce ai gari ya ɗumama, ana Nana bahallatsa, mutane sun yi ca akan masu wa'azi. Ya ce wanda suka wuce tana aka ce so. Ya ce to zama bai same ni ba, barin je. Waja min aqsal Madinati rajulun, sai wani mutum ya zo daga can gefen gari, wanda daga nan sai dai ka fita daga garin, dan yana can ɗeshin gari ne. Rajulun ɗin nan hu Habibun Najjar, shine Habibun Najjar wanda a sharhi ma malam yayi bayanin sa tun farko, almutaqaddim, wanda dhikruhu ambatansa ya gabata. Kana sahibul ghanami, mai kiwon tumaki ne, ba mara aikin yi ba ne. Wa qad amana, kuma ya riga shi ya musulunta dama, ya yi imani bin rusuli, da wayannan jakadu na Annabi Isa. Wa menene? Wa manziluhu bi aksal balad, shi na basarta gidansa na can gefen gari. Da ya ji ɗibgi bara ba jallan da ake bugawa a gari, bai tafiya da sanda-sanda ba, sai taho ya sa'a yana sassarfa, ya zo ya kawo gudunmawa ga masu wa'azi. Ya zo ya tara an yi cacen ana taƙaddama, sai buɗi baki, shi ai an san shi a gari ko? Ƙala ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, wa'yannan da kuka gani mutanen alheri ne, ittabi'ul mursalin, ku bi wayannan jakadu na Annabi Isa, abin da suke ɗauke da shi gaskiya ne, ku bi abin da suka ce. Ci gaba.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
Da kun ga ya zo ya ba da gudunmawa ko bai bayar ba? Amma zauna a gari ana wa'azi, kai an rasa bakinka, baka ce eh daidai ake yi ko ba daidai ba. Sai ka je gefe ka ce ai kai ma Ahlus sunna ne, kai magana ne a tayar maka da hankali, shi yasa yayi shiru. To wannan shirinka in dabara ce, to ba dabara ba ce, dabarar rashin dabara ce. Shi Habibun Najjar ya fito fili ya faɗa, ya ce abi manzannin ya faɗa. Sai ya sake cewa ittabi'u, kubi mutanen kirkin nan, man la yas'alukum ajran, wanda an zai ba ku kalmar shahada bai ce sai kun biya ba. Ba sa tambaya ku wata jinga da za a yi ku biya kafin su gaya muku abin da yake ɗauke cikin wa'azin nasu. Kuma gashi nan kowa ya ga shigowa su garin nan, wahum muhtadun, su shiryayyu ne, ba sa ƙarya, ba sa za'ida, ba sa aikin asha, ga nutsuwa ga tsafta, da ganin su ka san wahum muhtaduna, su shiryayyu ne. Ci gaba.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
To sai da mutum da yake mutanen gari sun sai aka samu wasu ƴan masu ido tsakar kaɗin nan, ƴan marasa kunya. Habibu Najjar ce ko kai ma ka bi su ne? Ai ka san kowace tambaya da nata jawabi. Sai Habibun Najjar ya ce wa maliya la a'budu allazi fatarani, ni ko me ya same ni da bazan bautawa wanda ya halitta ni ba, tunda sun ce in bautawa Allah ne? Ya za a yi a ce ni ba zan bautawa wanda ya halicce ni ba? Ai ni ma na musulunta. Wai la turja'un, ba ni kadai ba, haku hanni zuwa ga Allah ake mayar da talikai duka. Saboda haka ni kan na riga na ya gaba, kuma ku taho. Ci gaba.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
To ka musulunta, ka bi su, ka bar addinin uwa da uba kenan. Yanzu wani shumin ya zo ya same ka a garin nan, to ya za ka yi? Dodanni ba su sa baki ba, ya za ka yi? Wala Allah su tambaya haka. Sai shi kuma ya mayar da raddi ya ce, a attakhidhu min dunihi aliha, shin a ce ni in riƙi koma bayan Allah in ce wai shi ma Allah ne in bauta masa? Ya ce a banda ni a wannan. Ai Allah da nake cewa ku zo ku bi manzanni mu musulunta gaba ɗaya, in yuridina menene rahmanu bi dhurrin, inda Allah mai rahama zai nufe ni ko ya nufi wani bi dhurrin da wani abin da zai cuci bawa, la tuguni anni shafa'atuhum shay'an. Wannan dodannin da kuke bautawa ba Allah ba, kuke ce za su kare mutum ba zai ciwo ba, ba zai kuma, ai cetonsu ba zai amfane mu da komai ba, wala yunqidhun, kuma ba za su iya ƙwatar mu daga wata masifa ba inda Allah ne nufa. Saboda haka bautar da kuke kuna bautar banza, ba wani abin da wayannan wanda ba Allah ba za su iya muku. An yi ta inyamuran nan ta ce to an ce Yesu ya ce za a ci, ita ga su sun haɗi, in fa Yesu bai zo ya ƙwace su ba, ita fa za ta bar kiristanci. To ai dama shi Annabi Isa an dai shi kuke nufi da Yesu, shi ba shi ya faɗa ba ai. Shi Annabi Isa ai baya camfi, shi mai bin Allah ne, mai gaskiya ne, mai riƙon amana ne. Kuma ku da kuke yi wa Yahudawa bi ta zaizai, da za ku karanta tarihi sai kun ga ranar da Yahudawan suka taru suna son su kashe shi, sai da Allah ya ƙwace shi. Da Allah ya ƙwace shi ai ba su iya kashe shi ba. To saboda haka Habibun Najjar ya ce idan Allah mai rahama ya kare ni ba mai taɓa ni, kuma gumakanku da kuke ce za su cece ku, za su yi kaza, to idan wani ya saba wa Allah mai rahama ya kama shi, to cetonsu ba zai amfanin komai gare ni ba, ba zai ga kowa ba kenan. Ci gaba.
إني إذا لفي ضلال مبين.
To yanzu baka dawo cikin bautar gargajiya ba, ya ce inni tabban ni Habibun Najjar idan inda har za ce wai in komo cikin ku, to lafi dalalin mubin, wallahi da ku haka ta faru da na zamanto cikin bata a tsarari, in ga gaskiyar, in fahimci gaskiyar ku ce dawo cikin ku, an ne haka na koma cikin bata kenan, kowa ma ya sani. Allah tsare ni. Ci gaba.
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Yace baran daɗa nana ta muku matsayata, ne Habibun Najjar, inni tabban ni amantu bi rabbikum, na yi imani bi rabbikum da Ubangijinku tare da ni kenan, Allahu allazi huwa menene rabbi wa rabbukum wa rabbu kulli khalqin. Wanda baya kusa nake faɗan magana nan ya matso kurkusa, fasma'un, ku saurare ni. Ci gaba.
قيل ادخل الجنة.
To wani abin da suka faɗa sai aka ce ai tsiya a faɗa shi. In aka yi wasa hujjar nan tasa za a ji za a musulunta. Ya za a yi? Suka ce ku kashe shi. Fa. Ashe Allah ya sa zai yi shahada ne. Allah yana karɓar rayuwarsa sai ga kawai Allah ya magafara, ɗan aljanna ne. Allahu akbar.
قال يا ليت قومي يعلمون.
Ƙala sai Habibun Najjar ya ce ya laita ƙaumi, ina ma da a ce jama'ata da suka musa manzannin nan suka kama ni da duka, ya alamuna, ina ma da sun san irin gafarar da Allah ya mun.
بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Ina ma da sun san bima gafara li rabbi, abin da Ubangiji na ya gafara gare ni, waje alani, sai Allah ya sanya ni minal mukramina, cikin wayanda Allah ya daga darajar su, gashi na zama dan aljanna. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.